Mu da sauraron mu, alhamdulillah. Ni ne dai naku nan Musbahu Kano YouTube. To gashi mun dawo bakin daga. Ga ni ga Bahagon Alkawoji. Bahagon Alkawoji, kafin mu dan tattauna ina so kai wa masu saurare a gaisuwa mu tattauna wa da zamu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Iyayen gidanmu na ƙasa gaba ɗaya, na duk duniya gaba ɗaya. Ina gaida kowa da kowa kuma ina yi ma kowa fata alheri.
Alhamdulillah. To, Bahagon Alkawoji kenan kuke jin mu da shi. Bahagon Alkawoji, alhamdulillahi, mu ce a yau mun ga kun fafata babban wasa tsakanin kai da ɗan Aliyu ɗan Shago, wanda da a baya a jihar Kano wanda aka ga idan ya fito ma in ka gan shi kana kewaye kawai, gashi yanzu har kun yi dambe ran nan Allah baka nasara ka bige shi, yanzu kuma gashi kun ma taka dambe yau ba kisa. Amma na ga har ƙara zabura kake, Alhaji Bahagon Alkawoji, wai yaya abin yake ne?
To, gaskiya ne. To ai ni ban ji daɗi ba saboda ai ni ba kira nake in kashe shi. Gaskiya. Ba magana ƙarya da dan mai duka ba kira nake ni in kashe shi.
Eh, so kake ka bige shi?
Eh mana, to ai ko da ai na taɓa shi. Na taɓa shi. Inda tsaya da nake so wala zan buge shi da dan mai duka. Amma tunda ana yi gobe tana na ai.
A'a, wancan kisan da kai ma ɗaya bai isa ba?
Ba. A to ai shine yake shishige mai ka gane shine ke kama ni. Kasan ni na buge mutum ban cika damuwa da harkokin shi ba. To amma shine ke shige mi, ka gane, ranar da buge shi washe da yamma kuma ya matsa sai mu yi dambe, nace ba damuwa kawai za mu yi dambe na waziri ya haɗa mu muka yi damben nan bata yi kisa ba. Yau kuma aka zo aka jiya ne ma jiya aka haɗa mu na haishi da niyyar dambe na ya ki daurewa. Yau kuma sai aka haɗa mu sai muka yi, na ce to da na yi dambe da ilale ɗin nan, na ce to ni damben bai san ba, ina neman ƙari, sai kawai baba labarin ya haɗa mu ya ce to a zuwa ƙara.
To amma mun ga Ilele kuma kamar shi kuma yana baka wahala.
Ilele?
Eh.
Ilele zai yake ban wahala?
Eh to.
Kan ba tashi na. Wallahi wallahi ilele bai ban wahala. Muna dai ba juna wahala magana hisabillahi inda dan muna ko mu kowa ya samu sa'a yana buge ni. Inda shi kowane mu ya samu sa'a shi na buge ni. Ko ba gaskiya ba.
Kuma dama ba ku taɓa yin kisa kai tsakanin kai da shi ba?
Kisa ba taɓa shiga tsakanin mu ba. Ban ma taɓa dambe ba in ba shekaran jiya ba da yau.
Da yau.
In ba ran Lahadi da yau ba, ban taɓa dambe ba. Amma kuma yau kan magana hisabillahi da gaske nake in kasa shi. Yau.
Eh, yau da gaske ka shiga ka ka abu ne.
Yau.
Eh.
Shekaran jiya ma abin da hana damben an kama mu ne. Mun je wajen abin nan an kama mu mun kai ni wajen sel. Ba mu dawo ba sai da daddare, wanda haka muka dawo da daddare. To kaga mutum ya je ya kwanta kuma washe gari da sai an ce kuma a zuwa yi dambe. Ba wani ƙarfi mutum yake ji ba.
Gaskiya ne.
Amma yau kan gaskiya Allah ya tsare kuma ba kire nake da in ya ta yau in kashe shi.
To Bahagon Alkawoji, gashi yanzu misali mu ce ka zo garin Maraba, kuma tunda ka zo garin wannan Maraba har yanzu baka dai ko da dai ina ji gudan manka bai fi guda huɗu ba ko guda biyar. Yaya kake ganin jaruman da suke cikin wannan garin? Babu wani wanda yake razana ka da kake tunanin in kun yi zaka iya samun ka ji tsoronsa kai ya bige ka ko yaya?
Tsoro?
Eh.
Babu wani wanda nake ji tsoro. Dan bere na san lalle tabban kowane ya samu sa yana buge ni. Ni ko kowane na samu sa yana buge shi. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Wanda ai ba dambe na hisu ba. Ai duk sauran ai madan matana kuma duk suna dambe ma inda nake dambe sauran ma sun ma girme ni a dambe, kowane ya samu sa yana kashe ni kuma kowane na samu sa yana kashe shi. To kaga babu magana tsoro.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
To Bahagon Alkawoji, mutane suna cewa wai in ka zo dambe zaka ce wai ban da harbi. Ya wannan magana take?
A'a.
Eh?
Wannan da ne, amma yanzu kan abin ya bi jiki ai.
Eh?
Da ne da ban gano kan abin ba, amma yanzu ai suna yi ai komai duk abin da so suna shuri ai, kuma yanzu ka ai ba dama yanzu da shurin da me komai ne an kaɗa, na san ni na taɓa mutum dole na zai haɗi ko.
Wai da idan an zo sai ka ce kai shuri a yi ta banda shuri.
Eh, a da ba, eh, a da hakan gaskiya na zama haka.
Eh. To kai me yasa baka iya daga kafa ka kai ka shurin, Bahagon Alkawoji?
A ni to gaskiya ni ganin ga wannan duk shirme na. Amma hannu ko yan kallon sun samu ai su yi da so ka bugi mutum da hannu sun yi jin daɗin ganin shawarka da ka shuri mutum.
Maimakon ƙafa.
Eh, da ƙafa. Ko yan kallo masu masoya sun yi da so ka rauki mutum hannu shi kai ƙasa da ka sa mai ƙafa. To
Yanzu me damuwarka a dambe misali wanda yake damun ka kai?
A'a.
Ka san kowa da wanda yake dan bashi wahala, Bahagon Alkawoji.
A wallahi.
Kai kuma waye wanda yake dan baka wahala ko a kudu ko a Jamus misali, wanda zaka ga cewa a ai ban san yin dambe da wannan, ban jin daɗin dambe da shi?
Ni wallahi ni in an shigo gidan nan matsala ta guda in a ce na diba ban ga yan kallo ba. Amma ni shine matsala ta in na diba ban ga yan kallo ba. Kuma na diba ban ga abokan dambe ba. Amma in dai na ga yan kallo na ga abokan dambe, to na san Allah ya so yanzu wani na abin nan.
Yanzu wani yana faɗuwa.
Ba, na sani Yawwa, in dai na ga gida ya cika da jama'a yan kallo.
Kai dai ka ga dan kallo ko sai ka yi
To ni kuma in Allah ya so zan tsaya in dage, zan iya dambe ko na takama in wannan ya buge ni zan iya buge wannan.
Saboda dambe sa'a ce.
To a baya dai mun ji ka bubbuge Shagon Habu Cingan, amma a hirarmu da muka yi ta ƙarshe ka ce naci ne da shi. Nacin tsiya ne da shi, baka san yin dambe da shi. Amma kuma mun ga baya duk da ka buge shi kuma ƙara biyo ka yake yi sai kun yi dambe.
Kai, wannan Shagon Buncin wannan ai shi ban ma ba a masa shi. Wanda na buge shi gaban gaba na buge shi yana na ina kai kisa huɗu abin da na mai to ina nake kes da shi.
Amma gobe in ya zo?
Ko yaushe ya zo ma ai dambe ce.
A cani gobe in ya zo sai ya kuma kama ka.
Eh, a to ai ka san dan dambe duk yana da wannan abu. Akwai wani wanda yake kowane lokaci kuka ba nasara gare shi, amma shi kuma bai jin tsoron ka. A gane?
Eh.
To shi na ta kamu kuma na kasa ya haya ƙirga, kuma shi karan kaina ya sani na kasa ya haya ƙirga. Ko ba gaskiya ba?
To me fatan ka da masoya? Akwai Alhaji Nuhu Jos. Alhaji Nuhu Jos dai in ya zo Marabada yana fita da ɓacin rai, zai zo ya ga ana ta bige Gurmaɗa, wani zubin sai ji ransa ba daɗi. Amma tun da ya tafi ran nan da ya zo ya ji ba daɗi ya tafi, yanzu kuma muka ga bai dawo ba, amma kuma da ya ji an ce ka zo ka ɗan yi kashe-kashe ransa ya ɗan yi sanyi ya ji daɗi, wanda kun yi waya da shi ma ina ji ran nan. Me fatan ka da shi?
Gaskiya Alhaji, ina gaida Alhaji. Alhaji, Allah ya saka da alheri, Allah ya rufe asiri. Allah ya ƙara taimako, a taya mu da addu'a. Kai musamman gaba ɗaya na duk duniya gaba ɗaya. Da na Najeriya da na ina ko ina, ina gaida kowa da kowa.
Baka ƙyale kowa ba.
Wallahi ina yi musu kuma fata alheri saboda su suna ƙoƙari har ga Allah, suna taya mu da addu'a, kuma duk abin da ya kama suna yi muna wallahi tsakani da Allah.
To, Bahagon Ali Kawoji, akwai alhamdulillahi wannan hira tamu dama mun ce za mu ɗan taɓa ta da ta ƙanƙanuwar lokaci, amma akwai kacici kacici da muke yi, Bahagon Ali Kawoji. A ƙarshe muna da tambayoyi wanda za mu yi maka guda uku wanda ba mu sani ba ko za ka iya cin kacici, dan na ga kana da basirar cin wannan kacici kacici. Na farko, Bahagon Ali Kawoji, wai aka ce a tambaye ka mage bayan mage kuma mage gaban mage, wai wannan magen guda nawa ce?
Guda uku.
A'a, Bahagon Ali Kawoji, ka faɗi. Eh.
Ba guda uku ne ba?
Ba guda uku ne, Bahagon Ali Kawoji.
Guda tara.
La la la, Bahagon Ali Kawoji, ai ka kuma tafiya. Yanzu da ke da ka faɗi ka kasa faɗa wannan amsar.
Gaskiya.
Ka yadda?
Na yadda.
Eh, to sai aka ce abu ne a jikinka. Wannan abun.
To.
Wannan abun duk da na san maybe ɗazu na gaya ma amsa ka sani.
To.
Kai, ban gaya ma mama, in na gaya ma zaka ci wannan amsa tunda na riga na gaya ma, na ga ka fara dariya.
A'a.
Sai dai in gaya ma guda ɗayan.
To.
Wai aka ce menene gwadabe?
Gwadabe a titi mana.
Hanya kenan.
Eh, hanya.
Eh, ka ci wannan.
Yawwa.
A to saboda kana ɓangaren Kebbi, Sokoto, shi yasa ka san wannan. Amma da yawa wasu in an musu ba sa ci. Me tonka?
Tonka. Wannan wanda in aka daukowa ana saida da shinkafa garau garau haka.
Ya sunansa?
To ga yaren mu ai ga Hausa.
Ga yaren naku.
Nyokuje.
Rikuje.
Nyokuje muke Eh, yawwa.
Yaji kenan ko?
Nyokuje.
To shi ma ka ci saboda duk wanda dama abubuwa guda biyu wanda na tsuntsaye ne da yanzu shine na ƙarshe. Zaka iya gaya mana? Tsuntsaye ne a sama da tsuntsaye a ƙasa. Sai wannan tsuntsayen na sama suka ce idan ɗaya ya taso daga cikin mu ya dawo cikin mu za mu ninka ku. Su kuma suka ce mu ma idan ɗaya ya sako daga cikin ku ya dawo cikin mu za mu yi daidai da ku. Wai tsuntsayen nan na sama nawa ne, na ƙasa nawa ne? Eh, yawa ga alkaji.
Idan wannan
In ɗaya ta yi daga nan ƙasa, in ya koma sama za su yi daidai da su.
To.
Su ma suka ce in kuma ɗaya ya sake ya sako cikin mu za mu ninka ku.
Nan biyar nan shida.
Ayya, ka fara Bahagon Ali Kawoji. To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji da muka dan tattauna dan muhawara da Bahagon Ali Kawoji a wannan lokaci. Bahagon Ali Kawoji muna nan tare da shi a cikin wannan gida na garin Maraban Nyanya har zuwa wani lokaci, kuma mu ma muna nan in Allah yadda sai baba ta gani. Saboda haka insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu da wasannin da ake a wannan gida, za ku dinga jin mu da 'yan dambe daban-daban. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, a koda yaushe ku ci gaba da biyo mu ko a TikTok ku dinga bin mu TikTok na Musbahu Kano, insha Allah rabi za ku dinga ganin ɗan hirarrakin mu da abubuwa. Sannan ina ƙara gaya wa masoya mabiyan mu, insha Allah muna sayar da takalma daban-daban da shaddodi kamar yadda kuke kallo muna ɗan sawa haka, wayanda suke cikin group nawa na Musbahu Kano. Akwai wata lambar waya wacce zan bayar wanda yake da sha'awa ta WhatsApp ɗina ce wacce zan gaya muku, wanda yake da sha'awa ya dinga bibiyo mu. Muna ƙara saito mutane wasanni wanda suke kallo da hirarraki da muke ɗan dambe. 070 44 92 59 83. Wannan lambar duk wanda ya biyo ni da ita ta WhatsApp ya ce ni ne wane kaza, lambar nan da na je na ɗauka. Saboda haka kai saving ɗinta, zan mu dinga samun wasannin ku akai akai. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Bahagon Ali Kawoji, a ƙarshe me zaka ce?
To, ina gaida kowa da kowa. Allah ya kai mu jibi ranar Lahadi. Insha Allahu masoya su zura ido su gani kuma su taya mu da addu'a. Insha Allahu za a yi musu wasa wanda ya kamata.
Ranar Lahadi fa an ce babban nama aka haɗa ƙarshe wa.
A to ai ka san ni dama dan mai ina so babban nama.
Ba ka san ƙarami.
A ni son samu ai ban son ƙarami.
To akwai masoya wanda suke garin Maraba, Maraban Nyanya, wanda dama suna so su ji cewa ku wanda suke supportan Gurmaɗa, wannan wasa da aka shirya za a yi a wannan rana ta ranar Lahadi, za a yi babban wasanni a wannan gidan. Me ya fatan ka da masoya su tako su to wannan gida?
To, in Allah ya kai mu jibi, duk wanda ya samu hali ya shigo. Allah ya kai mu insha Allah, kuma mu kuma za mu ranar Lahadi za mu tsaya bakin gwargwado mu yi namu ƙoƙari, kuma a taya mu da addu'a. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a, kuma wanda duk ya zo Allah ya kawo shi lafiya, Allah shi maishe shi lafiya, kuma a yi wasa lafiya a waje lafiya.
A tashi lafiya. To shikenan, Bahagon Ali Kawoji, mun gode, Allah saka da alkhairi. Kar ku bari a baku labari wannan babban wasa da za a yi a garin Maraban Nyanya ranar Lahadi. Akwai wasan mota, wanda wannan wasan mota aka ɗauko shi daga jihar Kebbi aka kawo shi wato wannan gida na Maraban Nyanya, gidan Idris Ɓamɓarewa, wanda za a fafata wannan final ce guda wacce za a yi ta da Bahagon Ali Kansila da Bahagon Manca. Wato wannan gagarumin dambe kada kowa ya bari a bashi labari. Saboda haka wasu suna nan suna ta tasowa tun daga Lagos suna towa, wanda za su zo wannan gari na Abuja, wato Nasarawa, jihar Nasarawa, Maraban Nyanya, saboda a nan ne za a fafata wannan wasa wato na jihar Kebbi. Bayan wannan kuma akwai wasanni daban-daban wanda aka shirya, za ku gani su Dan Aliyu Zaki da su Bahagon Ali Kawoji, kai wasanni dai ga su nan daban-daban da yawa a gidan nan, sai kun gaji. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Mun gode.
Duna na dogon auta. Na yarda da duniya sai hankali ba.
Tururuwa in ta so lalacewa fiffike take yi. Kada ku bari a yaudare ku. Shahararren damben final wanda za a kaddamar a gidan Idris Ɓamɓarewa yan Tifa, wanda ciyaman ɗin Gurmaɗa da kansa ya tako ya zo aka kawo wannan damba wanda za a fafata tsakanin Bahagon Ali Kansila babba da shi da Bahagon Manca, wanda za a yi shi 3 ga wata a gidan Idris Ɓamɓarewa da ke yan Tifa, wato Nasarawa. Wannan shahararren dambe za a kaddamar da shi ne a ranar Lahadin nan, wanda aka ɗauko shi tun daga jihar Kebbi aka kawo shi jihar Nasarawa. Kar ku bari a baku labari, masu kallo. Jihar Nasarawa ta zama zakaran gwajin dafi a wasan dambe a faɗin duniya yanzu.
Al'ummar Najeriya, musamman ma nan jihar Kano, muna gabatar muku da Alhaji Bala mai naman kaji da zabi da shanu da ke Gwammaja, opposite Mambayya House, kwanar gidan Malam.
Alhaji, da farko me zaka cewa kwastoman ka na faɗin duniya gabaki ɗaya?
Ni ba abin da zan ce da Allah sai godiya ala ayyi halin. Dan Allah ba ni'ima da bai mun ba a wannan guri. Iya tsawon shekarun da na yi a nan guri nake wannan sana'a.
To Alhaji, mun ga naman ka ya bambanta da sauran nama da yawa, kuma muna ganin cewa za mu ga naman ka da su tumatiri haka da albasa a ciki. Alhaji, wannan wani irin salo ne daban?
To wannan nama namu tun fil azal tun ma ana yin nama silai sisi. Muna yin sa haka, muna tsoma shi da gyaɗa ta tsomi. To daga nan kuma har Allah ya kara buwata da mai gidana. Na baro musu bakin kasuwar musu kwani da makera na danan Gwammaja. Kuma na ci gaba da irin wannan tsire. To kuwa Allah da ikonsa da canji ya zo. Muna sa tumatiri da albasa, sai muka daina tsomawa. Sai muke yin sa haka, muke ɗan jujjuya shi a kan ɗan ƙuli-ƙuli da gishiri.
Alhaji, me fatanka da masoya na faɗin duniya ga baki ɗaya wanda za su ke sha'awa ko da za su zo su sayi wannan nama? Idan mutane sun tashi biki suna sha'awa za a yi musu wannan nama, a shirye kuke da su zo su kira ku, ku zo ku yi musu wannan haɗin nama da kuke yi?
Ƙwarai kuwa ana yi, ƙwarai kuwa ana yi. Ana tsiran fati sosai. Eh, ƙwarai kuma ni ba abin da zan ce da al'umma annabi. Sai dai in ce na gode. Sai dai in ce Allah ya saka musu da alheri.
Da yawa da suke zuwa nan guri su ce tun ana rungumo su a hannu ana zuwa a sai tsiren nan, yau gashi an waye gari su ma suna ɗauko nasu 'ya'yan suna zuwa siya. Musamman za a zo a durƙusa a gaida ni a wannan cinikin da nake, ina wannan cinikin ina zaune a waje ɗaya. Za ga an zo an gaida ni, an ɗau kuɗi an ban. Na ce ni ne mai kayan fa, a ce ai baba a muke so. Ga wannan abin sha'awa ne.
Gaskiya ne.
An yi ya fi ƙarfin a ƙirga.
Alhamdulillah, masu kallon mu, Alhaji Bala kenan mai nama wanda yake a nan Gwammaja, wato kuna gidan Malam opposite
Domin samun ingantaccen nama ga daɗi ga arha, sai ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
Assalamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo a yau mun tattako wannan ƙofar shago, wato na da farko ya sunan malamin?
Sunana Abba.
Malam Abba, kamar yadda muka tako nan tako shago naka mai kayan alati wanda muka zo muka kawo maka ziyara, Al'ummar mu TV ta kawo maka wannan ziyara. Wani albishi za ka yi wa musamman kwastoma wanda suke faɗin duniya ma gabaki ɗaya da wannan kayan alati da kake sayarwa?
To muna wa kowa fatan alkhairi, muna yin aiki mai kyau mai inganci, gashi nan muna yin sa kamar yadda kuke gani. Za a nuna muku insha Allah, gashi nan. Kowa muna masa fatan alkhairi, da duk mai buƙatar neman wannan kayan namu zai iya samun mu a nan 'Yan Katako Rijiyar Lemo.
Ga kuma lambobin waya kamar haka za ku gan mu da su.
Insha Allah.
Domin neman ƙarin bayani don samun wannan tallace-tallace, ku kasance da Al'ummar mu TV, ku kira mu a wannan lambobi kamar haka in Allah ya so ya yarda.